Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, kashi na 12. Abdallah, kullum sai na ba Momi labarin ka har ta ce tana so ta ganka. Allah sarki, na gode. Ya faɗa babu yabo babu fallasa ta ce, to yaushe za mu je? Kai tsaye ce, yi haƙuri ba zan iya bin ki Kaduna ba. Amma ai ba ni za ka bi ba, mahaifiyata ce take kiran ka ai. Sai ya yi shiru domin san baya son magana yau ɗin. Sai da suka ƙarasa makaranta sannan ta karɓi akawun lamba ɗinsa ta tura masa kuɗin aikinsa 30,000. Ni da shi 10,000 ma ya ci. Ya mata godiya ya kama hanyar komawa gida domin baya jin zai iya jimawa yana aiki. Dab da magariba mahaifiyar Zainab ta aiko kiransa. Ya yi mamakin kiran domin haka ya fara kiran Zainab ya ji ko ta san kiran me ake yi masa. Amma sai ta ƙi ɗagawa. Ya faɗa babarsa zai je kiran da mahaifiyar Zainab take yi masa. Ya tafi yana ta saƙa da warwara. Fatan shi ɗaya kar ta ce ya haƙura da Zainab don wallahi ba zai jure ba. Har cikin gida ya shiga ya gaishe ta, mama ta dube shi da kyau. Yaron yana burge ta sosai. Take yi wa ‘yarta sha'awarsa saboda nutsuwarsa. Ta ce, Abdallah, ban sani ba ko ka shirya auren Zainab yanzu. To gaskiya wani lamari ne yake yunƙurin tasowa. Na san ka san halin Zainab kuma kana haƙurin zama da ita. Ita yarinya ce mai wuta sai haƙuri. Ƙirjinsa bugu kawai yake yi, ji yake da a ce maman TV ce, da tuni ya saka mafiya tare ta domin ya ji ƙarshen zancen. Ta ci gaba, wani ne ta kwaso shi ko asalinsa ba mu sani ba. Ta ce shi za ta aura kuma a shirye yake cikin satin nan ma zai turo iyayensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya farta a hankali ta ce, ka kwantar da hankalinka Abdullah. Ni dai ina tare da kai. Yanzu mahaifinta ya ce in har za ka aure ta dole ne ka fito a saka rana daga yau zuwa gobe. Idan ba haka ba jibi za a karɓi kuɗin wancan. Shi yasa na kira ka na sanar maka idan kana da hali sai ka turo da ɗan abin da yake hannunka. Ko ranar ce sai a saka, an san dai da gaske auren ta za ka yi. Sai ya ji dama dama a ransa amma sosai yake jin fargaba har cikin zuciyarsa. Ya ce, to mama na gode kuma insha Allah gobe zan turo sai a saka rana. Mama ta yi farin ciki da jin haka, ya yi mata sallama ya tafi. Ita kuma ta bi shi da kallon tausayi. Zainab da ke laɓe tana sauraron sa. Da harara ta bayansa tana jin wani mugun haushinsa kamar ta bi shi da duwatsu. Kai tsaye gida ya wuce ya zube mahaifiyarsa yadda suka yi. Ta riƙe haɓa tana mamaki kafin ta ce, yanzu kai wani hukunci ka yanke? Ta ce, ya ce, to umma ya zan yi, dole goben zan tura a saka ranar. Dama Allah ya taimake ni ɗazu Maryam ta biya ni kuɗin aiki na. Kin ga sai na tura da shi ɗin ko? Umma ta ce, Abdallah, dan dai ka dage kana son yarinyar nan ne. Amma wallahi da ka haƙura da ita ka nemi wata. Ka bar ta ta yi auren idan ya so kai sai ka yi auren ka a nutse. Ko ka manta filinka ko bulo ɗaya baka saka ba. Ya furzar da iska ya ce, na sani umma, komai zai zo da sauƙi insha Allah ina son yarinyar ne. Ta ce, to Allah ya sauƙaƙa. Amma yin wannan yawanci ko an yi auren zaman ba daɗi yake ba. Gara ka sami mai son ka da gaskiya sai ka fi jin daɗi. Ya yi murmushi ya ce, ita ma fa tana so na umma, ƙuruciya ce kawai amma komai zai daidaita. Allah ya taimaka. Har nawa ne a hannunka da zaka tura? 30,000 ne. Ta ce yayi, bari ne sallah sai na tafi gidan kawun naka na sanar musu. Goben sai a je ajiyan da za su ci. Sumayya da Khalid biyu. Suna fara tafiya ta kalle shi ta ce, yunwa ma nake ji ko karyawa ban yi ba. Ya guntun tsaki ya ce, to waye ya karya, ni bacci ma nake kika tashe ni. Ya ci wayarsa al'ajihu ya kira likitan, bugu biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa Khalid ya ce, dakta muna hanya. Likitan ya ce, a'a sai dai zuwa gobe fa ku zo, yau akwai wacce zan yi wa. Cike da takaici Khalid ya ce, ya za ka min haka? To ai na saka muku rana ba ku zo a ranar ba, kuma komai da lissafi nake yin sa. Ku zo goben kawai 12 na dare. Khalid yana juya kan motar ya ce, shikenan Allah ya kai mu, ba yau ba? Ta tambaye shi, eh wai sai gobe akwai wacce zai yi wa yau. Sai ta ci fargaba ta tara, to na koma gida kenan? Ai Sumai idan kin ga kin koma gida to an yi aikin nan, dole sai dai ki zauna a wuri na har gobe. Ta zaro ido ta ce, na kwana a waje? Eh shine mafita. Kamar za ta yi kuka ta ce, a'a dan Allah Khalid me zan ce wa umma? Da me kike ce mata? Ta yi shiru. Ya maida ita gidansa sannan ya ce ta zauna zai kawo mata abinci. Tana nan zaune cike da zulumi ya dawo, tare suka karya yana ta kwantar mata da hankali akan kar ta damu. Za a yi aikin lafiya, sannan ya ce mata ta yi kwanciyar ta zai koma gida ya shirin tafiya aiki an jima zai dawo. Ko da ya fita ma dai ya kulle ƙofar ɗakin da makulli don bai gama yadda da ita ba. Bai dawo ba sai yamma yunwa har ta ci ta kusa cinye ta. Ya zo da take away da wasu ledoji cike da kayan ciye-ciye sannan ya tafi yana jin tausayinta a ƙasa ransa. Ta yi zaton ita kaɗai za ta kwana don har ta yi sallar isha'i ta kwanta tana ta tunanin halin da gidansu yake ciki. Ta san suna can suna jiran dawowarta ko kuma sun saddakar ta shiga duniya oho. Wata ƙarfe 9 Khalid ya dawo gidan sosai ta ji daɗi. Tana murmushi ta ce, a nan za ka kwana? Ya ce, eh wallahi saboda na yi kewaki. Tunda fa muka shiga wannan shakwakiya ko ɗan kiss ban samu ba. Ta yi dariya ta ce, mun kusa fita insha Allah. Haka suka raba dare suna sheƙe a yesu. Ji ta yi duka ta kasa bacci da haka ta so jansa da fira. Ta riƙo hannunsa ta ce, Khalid, mun shaƙu kuma muna rayuwa kamar mata da miji. Ga shi da yaranka a cikina amma ka ƙi ko gidanku na sani ban san kowa naka ba. Tunda kika sani aikin san kowa na wasu mai akwai lokaci. Ina ta jiran lokacin nan har yau ya ƙi zuwa. Allah ya sa ina da rabon ganinsa.
Ya yi murmushi ya ce, "Zai zo, bari da cikin nan ya zube mu samu nutsuwa. Ina fargabar rasa ka Khalid saboda ina ƙaunar ka." Ya jinyo ta jikinsa ya ce, "Mu yi bacci Sumayya." Washe gari da safe bayan sun karya ya koma ya kwanta yana ji a ransa kamar ka a cire cikin, amma kuma baya jin zai iya ɗaukar wannan abin kunyar. Sumayya ta zo ta zauna kusa da shi, ita ma yau duk a sanyaye ta tashi. Jinta take yi kamar mara lafiya, cikin sanyin murya ta ce, "Ba za ka je aiki ba?" "Eh, na faɗa wa 'yan gidan ba na garin." "Yanzu yau za a yi aiki? Shikenan za mu kwashe rayuka har guda biyu?" "Don Allah ki daina damuwa. Kuma ai ba riga an busa musu rai ba." Idan ta ya kawo ruwa ta ce, "Zan je amma wannan aikin mai hatsari ba tare da sanin mahaifiyata ba. Hasali ma fushi take yi da ni. Don Allah Khalid ka zama gata na, kar ka guji ni duk rintsi. Kaga sanadinka na aikata komai." Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Kar ki damu, za ki samu rayuwa mai inganci a nan gaba insha Allah." Ta ce, "Allah ya sa." Ya amsa da amin. Hassana da Abdul biyu. Sosai ta ci kuka a wannan daren. Ba kukan jin zafi ko kuma na bakon yanayi ba, don namiji ba bakonta ba ne. Kukan abu biyu take yi. Na farko, kasancewarta da Abdul a daren yau din ya taso mata da mikin da ke cike a zuciyarta. Ya kuma tuna mata babin ƙaddarar da yake jiranta komai daren daɗewa. Na biyu kuma kukan tausayin Abdul ɗin take yi da ya jefa kansa cikin wannan cakwakiyar. Bata san ta yadda za ta fahimtar da shi nau'in kuskuren da ya yi ba. Ta zaɓi ta rabu da shi kawai har lokacin da zai san halin da yake ciki. Ta san daga nan dole zai yi nadama da take ta ajiye masa, kuma ya rabu da ita cikin gaggawa. Ita kuma lokacin ne za ta fara fuskantar sabuwar rayuwarta da ta jima tana jiran zuwanta. Rayuwa mai cike da duhu da ƙunci, baƙin ciki da nadama mai girma, ga kuma zulumin rashin sanin abin da gobanta zai haifar. Shi kuwa Abdul sosai ya cika da mamakin cin yadda ya samu amaryar tasa, dan bai taɓa zaton haka Hassana take ba. Wani irin ƙunci da kishi ne yake cin zuciyarsa. Ji yake yi da ma bai kusance ta ba, sun ci gaba da zama a haka. Ai ya sanin sa yarinya ba ta da kula-kulan maza, bari har ta sami mai hure mata kunne. Da haka ya dinga nazarin ta yadda wannan abu ya kasance. Hassana. Ya kira sunanta ba tare da ya kalle ta ba. Ita ɗin ma ta kasa kallon sa domin sosai take jin kunya haɗa ido da shi. Ta san shi kenan yanzu kallon mara tarbiyya yake mata. Sanin ba lallai ta yi magana ba ya sa shi ɗorawa da faɗin. A iya sani na duk danginmu masu tarbiyya ne. Ko a tarihin danginmu ba ji labarin wasu take bin maza ba. Ban ce ke ma kina yi ba, kuma ban yarda kina yi ba. Dan da na yarda ba zan miki tambayar da zan miki yanzu ba. Ya ci gaba, ta yi aka na same ki a haka? Ko wani ya taɓa miki fyaɗe ban ji labari ba? Ta yi shiru tana shashshekar kuka. Ba kuka zaki min ba, bayani zaki min. Kamar ya ƙaro mata sautin kukan ta ci gaba da yi. Tana jin kamar ƙasa ta tsage ta shige ta bar duniyar baki ɗaya. Ta ya za ta dubi idonsa ta faɗa masa ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ne? Ya zai ji zancen? Anya ma kuwa zai yadda? Kuma waye zai zama shaidarta tunda shi wahalarsa ta yanke ya mutu ya bar ta cikin zulumi? Shaidar ta ɗaya ce, amma kuma ita ce sillar rusa duk wani guntun farin cikinta da nashi, da ma danginsu duka. Da haka take ganin gara kawai ta bar abin a zuciyarta. Ganin ba ta da niyyar magana sai ya bar mata ɗakin ya koma falo ya kwanta yana jin kunci sosai. Ita kam kukan ta ci gaba da yi sai da ta tabbatar ya yi bacci sannan ta tashi ta je ta yi wanka. Ta yi alwala ta dawo ta zauna tana ta istighfari. Allah sarki yayi Abdul, ka zama gawa kai ma. Ta faɗa tana share hawaye sannan ta koma gadon ta kwanta. Abdallah biyu. Washe gari aka kai kuɗin aurensa gidansu Zainab. San mahaifinta bai so ba, da haka ya ce shi fa auren da ‘yarsa Zainab da wata ɗaya. Idan ma ya san bai shirya ba ya bar kuɗinsa, idan kuma ya shirya to sati 4 za a tsaye da auren. Sai iyayen suka ce to za su yi magana da yaron. Zuwa gobe sai su dawo a tsaye da magana. Nan baban ya tsalle ya dare ya ce yanzu za a gama magana. Sai gefe suka kira Abdallah a waya suka sanar masa. Sosai hankalinsa ya tashi don ba shi da kuɗin aure nan da wata ɗaya. Amma aka yi ƙarfin hali ya ce ya amince a tsaye da wata ɗayan. Baban ya ce kuma da sharaɗi babu ɗaga auren nan. Ko sati ɗaya ce a ƙara to an fasa bashi. Don yarinya kuwa tana da manema da yawa. Tun ƙarshe. Wannan aure ko zai yiwu? Don masu sauraro domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa, ku tara da mu a zuwan shiri na gaba.